Mu ɗauko da karatunmu na jiya, ko Allah zai samu iya kammalawa hanna yau. Allah shi alam tara ila alladhina nafaqu. Ba kai mamaki ba ya Rasulullah, ko kuma ba kai mamaki ba ya kai mai jin Alkur'ani. Mana tara anan basariya ce, mana ba kai gani ba, gani mai cike da al'ajabi. Akwai abin mamaki zuwa wannan. Shine abin da muka yi bayani a tarihi, yanda munafikan nan gafa abin da suka yi wa Banu Isra'ila, suka yi wa Banu Nadir, suka sun wa Banu Nadir, suka bi su kuma, amma suka tabar da su. Allah ce ba kai mamaki ba ilal ladina nafaqu, zuwa waɗanda suka yi munafunci, zuwa halin munafukai. Ya suwaye munafukai ɗin nan? Waɗanda suka bayyana musulunci suka ɓoye kafirci. Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna sun faɗa, suna yanda suke faɗa ga ƴan uwansu waɗanda suka kafirta daga ma'abota littafi. Yaquluna, yayin da suke faɗa ga ƴan uwan, ga kafirai, ga ƴan uwansu kafirai ma'abota littafi. Su ne wa kenan? Yadda suke faɗa wa Yahudawan Banu Nadir, haka nan suke ba faɗa wa Yahudawan Banu Quraiza, yadda suke nuna musu kan cewa suna tare da su, ba wanda zai taba su su ƙyale, zai taba su su ƙyale shi. A cikin wannan aya da Allah ya ce alladhina li ikhwanihim alladhina kafaru, ƴan uwansu wayanda suka kafirta daga Ahlul kitabi. Kaga a nan Allah ya tabbatar cewa Ahlul kitabi kafirai ne, munafikai ma kafirai ne, ko? Ya ce li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, min Ahlul kitabi. Daman ukhuwa anan da Allah ya haɗa su, ukhuwa ce kufuriya, ɗan uwantaka ce ta ba an yi kafirci, an kafirce wa manzon Allah. Me suke faɗa? Me waɗannan munafikai suke gayawa waɗannan ma'abuta littafi Yahudawa? Suna cewa da su la in ukhrijtum, tabbas lalle idan aka fitar da ku, aka fidda ku daga Madina, la nakhrujanna ma'akum, lalle tabbas za mu fita tare da ku, muna nan tare da ku. In dai aka fidda ku a Madina, to mu ma za sai dai mu ma a fitar da mu. Haka suka faɗa musu. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, kuma ba za mu yi wa wani mutum biyayya ba a cikin fitar da ku ko yaƙakku har abada. Suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me yasa suke faɗar wannan? Domin ai sun nuna kamar suna tare da manzon Allah, suna ƙarƙashin jagorancin manzon Allah, munafikai kenan. To sai suke faɗa wa ahli kitabi kamar kada ku ga cewa muna tare da manzon, muna tare da shi, muna tare da mu'minai. To in dai a cikin lamarin ku ne, babu wani wanda za mu yi masa biyayya akan a fidda ku daga Madina, akan a yaƙe ku daga Madina. To duk wanda zai yi wannan ba za mu masa biyayya ba. Wala nuti'u, ba za mu biyayya ba ahadan ga wani abadan, har abada, fikum, a cikin lamarinku. Suka ƙara da cewa wa in qutiltum, kuma lalle tabbas idan aka yaƙe ku, lanansurannakum, wallahi za mu taimake ku. In dai duk wanda ya yaƙe ku, munafikai ne suke gaya wa wannan Yahudawa. Allah ce wallahu ya shahadu, Allah yana mai shaidarwa, Allah yana mai tabbatarwa, innahum, tabbas su ɗinnan munafikan nan, lakazibuna, wallahi ƙarya suke yi, lakazibuna maƙaryata ne, innahum lakazibun. Wannan mun yi a cikin tarihi ko shine lokacin da Annabi ya faɗawa mutanen Banin Nadir cewa an ba su kwana 10 sakamakon abin da suka yi ƙoƙarin wajen kashe manzon Allah. An ba su kwana 10 su ban Madina. Kaga anan me aka ci ban Madina? Ma'ana su ɗebe ko mai maza su ɗebe, su ɗebe, su ɗeban Madina. Ƙarshe shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya aika wa Banin Nadir ya ce kakku fita, ina da mutane 2,000 A ƙarƙashina akwai mutane guda 2,000, za mu zo mu agaza muku. Sannan Banu Quraiza mun tattauna da su, za su agaza muku. Ghatafan su ma mun magana da su, za su agaza muku. Wannan ya ba wa Banin Nadir ƙarfin gwiwa cewa ba wanda ya sai taɓa su. Sai suka aika wa manzala cewa ba za su fita ba, ya yi abin da zai yi. Manzala kuma ya kabara shi, Allahu akbar. Wasu ba suka yi kabbara. To shine Allah ya ba mu labari a nan abin da ya faru. Wannan da Allah ya ce wallahu ya shahadu innahum lakadibuna, wannan yana daga cikin ilimin gaibu da Qur'ani ya faɗa zai faru, kuma ya faru kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Allah shi yana shaida wallahi ƙarya suke yi. Da ko al'amarin ko ya zo kuwa, me ya faru? Ƙarya ɗin suke. Banin Nadir aka zo, manzala ya kewaye su da sahabbansa kwana ɗaya, biyu babu taimako, uku babu taimako, ko kwanaki da yawa. Sai ka cewa in ba suka zauna a ciki sai dai fa yunwa ta kashe su, ba shiga ba fita. Ba munafukai mutum 2,000, babu Banu Quraiza, babu Ghatafan, wanda wayannan jama'u guda uku suna ganin ko ɗaya ce ta zo za ta iya taimaka musu, kuma za su yi yawan da sai sun rinjayi wato annabi da sahabbansa a wasu. To babu taimako. Sai Allah ya ce la in ukhriju, lalle tabbas la in ukhriju, idan aka fitar da su din, la yakhrujuna ma'ahum, ba za su fita tare da su din ba. Kako da ko aka fitar da su din sun fita? Ba su fita ba. Wala in qutilu, kuma lalle idan aka yaƙe su din, la yansurunahum, ba za su taimaka musu ba. Duk wacce abin saboda Allah ce ƙarya ne. Wannan abin da Allah ke ba mu labari, ya kamata dan musulmi ya kasance mai hankali. Ba duk sanda aka ce aka yi maka roman baka za ka mika wuya ba. Ga su dai waɗannan dai abin da aka yi musu. Allah ce idan aka fita din, aka fitar da su din, wallahi ba za su fita ba. In kuma aka yaƙe su din, ba za su taimaka musu ba. Ƙarya suke. To kuma al'amarin kuma haka ya faru. Da aka zo za a yaƙe su din, suka gudu ganuwarsu, sun zo sun taimake su? Taimake su ba. Da suka ba da haƙuri, aka ce to su fita daga Madina, amma yanzu kuma sai dai su ɗauki abin da raƙumi zai iya ɗauka kaɗai, rago sai dai ka bari. Abu na biyu kuma banda makami, sai dai kuma makami a nan, wanda a da kuwa ba a musu wannan sharaɗin ba. Aka ce kuma suka zo kuma suka fito kuma suka fita. Sun fita tare da su? Ba su fita ba. Allah to wannan Allah ce wala ihum, kuma da a ce za su taimake su din, wala in suka taimake su din, ba za su taimake su ba kamar da Allah ya faɗa. Amma abin kaddarawa da a ce za su ma taimake su din, to lai wallun al'adbara, wallahi sai sun girka a guje, thumma la yunsaruna, sannan ba za a taimake su ba. Abin da Allah ke nuna mana a nan, asali ba za ma su taimake su din ba, kamar da kuma hakan shi ya faru a aikace, bai taimake su din ba. Sai Allah yake ba mu wani takadiri. To ai da ma a ce din ma har za su iya taimakon nasu, ai in dai za su taimake su ne akan saki manzon Allah, to wallahi ba za su yi nasara din ba. Kuma hakan da yawa ai ta faru. Mutane nawa ne suka yi haɗin gwiwa don su yaƙi manzon Allah, sun ci nasara? Ba ci nasara ba. Mun yi akan ahzabu, ƙungiyoyi ne, Ƙuraishawa, Ghatafan da Yahudawa da munafikai da duk suka haɗu. Ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Dukka sunan an zarabe su nan, amma ƙarshe sun ci nasara? Ba ci nasara ga manzon Allah ba. To ya ce wala in nasaruhu, amsa kaddarawa. Kuma wani amsa kaddarawa abin da Allah yake nuna mana, Allah ya san, kamar yadda yake a imanin mu da Rabbul Izzati, Allah ya san abin da ya faru, Allah ya san abin da zai faru kafin ya faru, abun ma da ba zai faru ba da zai faru din, ga abin da zai faru Allah ma ya sani. Domin Allah ce wala in nasaruhum, da in kuma suka taimake su din, alhalin ba za su taimake su din ba, amma da za su taimake su din, Allah ce to ga abin da zai faru.
Ma'ana abin da yake ba zai faru ba, amma da zai faru din, to Allah ya san me zai faru din. Wannan yana nuna ihata bi ilmillah, kuma wannan yana nuna cewa kuskuren waɗanda suke cewa Allah yana da albada, ma'ana Allah yana iya yin wani abu daga baya kuma daga baya kuma sai ta bayyana gare shi wani abin ba haka ba ne ba, sai Allah ya sake. Wannan masu fada kenan, wannan kuskure ne. Allah ya shirye mu. Allah ya ce la'antum, to ga kuma wani bayani, la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Lalle ku muminai ku ne mafiya tsananin tsoro gare su a zukatansu sama da Allah tabaraka wa ta'ala. La'antum, ku ɗin nan lalle ashaddu rahabatan, ku ne kuka fi tsananin tsoro a zukatansu, ku suka fi shakka, suka fi tsoro a cikin zuciyarsu min Allah, fiye ga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana shi yasa ba za su yaƙe ku ɗin ba, suna tsoron ku fiye da Allah. Allah ya ce zalika, kuma wannan tsoro da suke muku, suke tsoron ku fiye da tsoron Allah, suke shakkar ku fiye da shakkar Allah, suke tsoron su saba muku amma ba sa tsoron saba wa Allah. Duk wani abin da suke yi, bi annahum qaumun la yafqahuna, suna yin haka ne domin su mutane ne waɗanda suke ba abin nan ba sa fahimta, ba su san girman Allah ba. Da sun san girman Allah, da ba za su tsoron Allah fiye da ku ba. To kaga wannan ayar Allah ya siffanta munafikai da wannan. To mu muminai musulmi ya kamata irin waɗannan ayoyin su dinga zama a idansa, su dinga zama a cikin zuciyarsa. Kada mutum ya kasance yana tsoron wani fiye da Allah. Kada mutum ya kasance zai wani biyayya don ya saba wa Allah. Kada wani ya kasance yana ƙaunar wani sama da Allah. Kada wani idan ga zaton cewa wani zai masa wani abu fiye da Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin imani da bawa ya kamata yi a cikin zuciyarsa. Domin gashi Allah a nan ya zargi munafukai da cewa yake cewa da muminai, ai ba za su yaƙe ku ba saboda suna tsoron ku ne. Ai suna ma tsoron ku fiye da yadda suke tsoron Allah. Kuma abin da yasa suke wannan saboda la yafqahuna, ba sa sanin girman Allah ne. Da wanda ya san girman Allah to ba zai ji tsoron wani fiye da Allah ba, domin shi wanda zaka ji tsoro din shi ma kansa miskini ne, shi ma ta'aban ne, shi ma fakiri ne, shi ma mabukaci ne zuwa ga wajen Allah, shi ma mai rauni ne. Sannan kuma babu wani abu da zai iya maka wanda Allah ba zai iya maka ba. Kuma in wani abu ka gan shi yake takama da shi, to ko menene Allah sai ya ƙwace kai sai ya baka. To dan me zaka tsoro? Kuma babu abin da zai maka sai da izinin Allah ya maka nan. Allah ne ya ga dama sai ya sa soyayyarka a cikin zuciyarsa, ko Allah ya sa kinka a cikin zuciyarsa. In ma wani abin kake nema, sai Allah ya ce ka so shi, kuma so dole so ka. Ko Allah ya ce ya ƙi ka, kuma so dole ya ƙi ka. To lamarin Allah kenan. Babban yana zaka iya ba da misali ga wannan shine in ka karanta kissar annabi Musa alaihi salam da dawa da Fir'auna. Tun inda Allah ke cewa da mafi annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Mun yi wahayi ga mafi annabi Musa muka ce an ardihi, ki shayar da shi, ba abin da zai faru. Amma to fa idza khifti, in ko kina tsoro dan kada Fir'auna ya zo ya gan shi, fa idza khifta alaihi, to ga wani abu za mu baki, fa alqihi fil yammi, jefa shi a cikin kogi, shi ma hatsarin ne. Allah ce kuma wala ta khafi wala tahzani, kai ki tsoro kuma kake bakin ciki. Kaga to akwai Allah ce ga wata bishara, inna raduhu ilayki, in kin yi haka za mu dawo miki da shi, kuma waja'iluhu minal mursalina, za mu sanya shi a cikin mursalai. Da ruwa da ta sa shi a cikin kogin, wai wa take tsoro ne? Fir'auna. Sai Allah ya ce to a kai shi gidan Fir'auna. Yayi labarin Allah ka shine Allah ya ce wala qad mananna alayka marratan ukhra. Lokacin da annabi Musa ya roki Allah, Yace rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli Harun. Ndi ya gama roƙansa, Allah ya ce qala qad utita su'laka ya Musa, da abin da ka roƙa an baka. Ai kama yanzu ka roƙa an baka, baka ma roƙa ba an baka. Shine wala qad mananna alayka marratan ukhra, ai mun maka baiwa ma a wani karo wanda a sannan ma kai kana jariri. Idza auhayna ila ummika ma yuha an qdi fihi fit tabuti faqdi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulun faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabisa sinina fi. Allah shine mai komai. To a nan zargin da Allah ya musu, ya ce ku suke tsoro fiye da Allah, saboda me? Saboda ba su da fahimta. Sannan sai kuma Allah ya ba mu labarin su Yahudawan da munafukan cewa su fa matsorata ne. Allah ce la yuqatilunakum jami'an, ba za su yaƙe ku wato gaba abin nan gaba ɗayan su ba, ba su yaƙe gaba ki ɗaya ba, ba za su ba, matsorata ne ai. Illa fi quran muhassanatin, sai dai su yaƙe ku fi quran, a cikin wato a cikin fi quran, a cikin gari muhassanatin wadda take an katange ta, ma'ana a cikin ganuwa an katange ta, sai dai su yi muku irin wannan yaƙin, amma ba za su fito ba. Aw min wara'i judur, ko kuma su yaƙe ku a bayan banguna, a bayan katangu, a dinga harbi, amma a fito haka Allah ce ai ba za su yi da ku ba, suna mugun tsoron ku. Allah kaga wannan kenan. Allah ya bayani cewa matsorata ne, ba za su iya fito na fito da ku ba. Kuma abin da Allah ya faɗa shi ya faru ga Banu Quraiza, shi ya faru ga Banu Qainuqa, kuma shi ya faru da dawa Banu Quraiza, wanda dukkaninsu kuma suna da ƙarfin da za su iya fitowa su tunkari sabon manzan Allah, amma sun fito ba su fito ba, saboda abin da Allah ya faɗa la yuqatilunakum, ba za su iya zuwa su yaƙe ku ba. Sai Allah ya ce ba asuhum bainahum shadid. To ga kuma wani raunin, kuma ga wani dalili ma da yasa ba za su yaƙe ku ba. Ba asuhum bainahum shadid, gaban da take tsakaninsu shadid, Allah ya ce ta tsananta, suna da gaba a tsakaninsu. Kuma wannan zaka fahimci da ba dan gaba a tsakaninsu ba, me yasa lokacin da manzon Allah ya zo zai yaƙi da ya ce da Banu Qainuqa su bar Madina, me yasa Banu Nadir ba su zo sun haɗu da su ba, Banu Quraiza ba su sun haɗu da su ba? Me yasa sanda kuma ya faɗa Banu Qainuqa, munafikan nan ba su kawo ɗauki ba, Banu Nadir munafikai ba su kawo ɗauki ba, Banu Quraiza munafikai ba su kawo ɗauki ba? Saboda me? Ba asuhum bainahum shadid, a cikin sa akwai adawa. Tahsabuhum jami'an, zaka yi tsammanin kansa a haɗe yake, amma wa qulubuhum shatta, amma zuciyarsu a rarraba take, wancan yayi can, wancan yayi can. Me ya kawo? Saboda kowa akwai son zuciyarsa. Kuma suna ita ce ɗabi'a ta ahlul batili wanda suke kan ba daidai ba. Ko da ka gansa sun haɗu, to amma kowanne ko da sun haɗu a wajen ƙiyayya da musulunci, sun haɗu akan ƙiyayya da musulmai, to amma a'a, zuciyarsu ba ɗaya take ba. Me yasa? Kowa akwai manufarsa. Yanzu misali kamar su munafikai, me manufar Yahudawa? Shine a su hana mutane ga fahimtar addinin Allah, gaba da Allah, gaba da manzan Allah. Suna ganin cewa me yasa? Domin suna so su dai su ne kullun sama da kowa, kuma suna ƙin Larabawan Madina su sami shiriya, suna ƙin dukkanin wani alheri ya samu wani in ba su ba. Duk wanda manufofinsu ne. Su kuma munafikai, mai manufofinsu? Manufofinsu kawai shine Abdullahi ibn Salul ya zama shine shugaba a Madina, ba manzon Allah ba. Bi shine manufar. To kaga kenan manufar Yahudawa daban, manufar shi Abdullahi munafikai daban.
To kuma kowanne so yake wai icima burinsa, amma me ya hada su? Cewa manufata, me ya kama matsala ga manufata? Musulunci. Wannan me ya kama matsala ga manufata? Musulunci. To amma kuma koda ba musuluncin, to zuciyarsu kuma ba za ta yi daidai ba. Haka na ma su ma Banu Quraiza da Banu Qainu, haka ban Yahudawa a tsakaninsu, kowa so yake ga shine sama da kowa. Shine da ke cewa ba'suhum bainahum tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kuma zalika bi annahum qaumun la yaqiluna. Kuma wannan rarrabuwa da suke yi saboda su mutane ne wanda yake ba sa hankaltar al'amura, ba su da hankali, shi da suke rarrabuwa. Kaga a cikin wannan akwai ƙalubale ga musulmai, cewa me bai kamata musulmai su dinga rarrabuwa ba, domin duk sanda aka samu rarrabuwa to lalle wannan akwai nau'i na rashin hankali. Allah ya kare. Allah shi kama sallil ladina min qablihim qariba, wato kwatankwacin su suwa wayannan Yahudawa banin Nadir, kama sallil ladina min qablihim qariba, irin su irin waɗanda suka gabace su ne a nan kusa. Kwatankwacin su irin waɗan kwatankwacin banin Nadir wajen taɓewa, irin waɗanda suka gabace su ne a kusa-kusan nan. Suwa kenan? Ƙuraishawa a yaƙin Badar. Ƙuraishawa a yaƙin Badar. Yanda kaga su ma a Banin Nadir me ya ɗauke suka yi wannan, suna ganin za su iya ko, amma ba su iya ba. Me ya kawo Ƙuraishawa suka fito yaƙi? Suna ganin za su iya, amma ba su iya ba. Kowanne yana ganin cinta ga manzon Allah, yana ganin damarta ga manzon Allah da sahabansa, suna ganin damarta, amma ina a sha abin ba haka ba ne ba. Kowanne a ciki shine wa abin da rogo kallon kitse ko? To kowanne suna ce kwatankwacin su inda suka samu kaskanci kamar yadda mutanen Badar suka samu kaskanci ne. Allah ce zaƙu wa bala amrihim, sun ɗanɗani kuɗarsu. Mana zaƙu sun ɗanɗani kuɗarsu, mana sun ɗanɗani mummunan al'amarinsu. Kuma wannan ba shi kenan ba, wala kuma azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta lahira ta tabbata gare su. Kaga Allah ya kwatanta me Yahudawan Banin Nadir yanda suka rudu suka yi fito na fito da manzan Allah, abin bai musu daɗi ba, kamar yadda Qurayshawa suka rudu suka yi fito na fito da manzan Allah, abin bai musu daɗi ba. Kaga su mutanen Qurayshawa an ce da su Abu Sufyan fa ya tsira, ku koma. Abu Jahl ce ba za a koma ba. A gani ce ba za a koma ba. Su ma nan Banin Nadir aka ce to kuka zo aka yi zaman lafiya da ku, kuka zo kuma za ku cuci manzan Allah, kuna ganin cinta. Aka su ma dukkaninsu. To ga misali kuma na biyu, Allah ce kamar sali shaitan, kuma irinsu kamar shaidani ne, mana kwatankwacin wa? Kwatankwacin munafukai. Nan kuma misalin waye? Munafukai. Yanda munafukai suka cuna Yahudawan Banin Nadir, suka kai su suka baro, to irin wannan ne shaidan yake wa mutum, ya kai shi ya baro. Yace kamar sali shaitan, irinsu kwatankwacinsu kamar kwatankwacin munafukai yanda suka cuna Yahudawa kamar shaidani ne. Idh kana lil insani kufur, lokacin da ya ce da mutum ka kafirta, falan ma kafara, da kuma ya kafirta din, qala inni bari'un minka, ya ce ai babu ni ba kai, ba zan iya taimaka maka ba. Sai ma haka aka suka yi musu, sai da suka bari suka yi fito na fito da manzon Allah, kuma suka zuga su, kuma aka suka lokacin taimakon ya zo ba su iya ba. To shi ma shaidan aka yi mutum, inni akhafu Allah rabbal alamin, sai ce ai ni ina tsoron Allah ubangijin talikai, ma'ana na san hukubar Ubangiji, eh ai ba da gaske nake ba. Allah ya ce fa kana aqibatuhuma, sai ya kasance uqubar su duk su din, wato uqubar munafikai da Yahudawa da uqubar shaidan da mutum, annahuma, ma'ana ƙarshen uqubar su, ƙarshen sakamakon su, annahuma fin nari, cewa su suna cikin wuta, khalidaini fiha, kuma masu dawwama gare su. Wa zalika jazaa'u zalimina, wannan shine sakamakon azzalimai.
Bayan Allah ya yi an zo ƙarshen wannan bayanin yaƙi da abubuwan da suka biyo baya, to Allah kuma ya siffata mana munafikai da Yahudawa ga yadda suke. To kuma sai Allah sai ya dawo da magana akan muminai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah. A wannan aya kuma ce ta zama wa'azi gare su, wa'azi gare su cewa kada su kuma ga abin da kamata su yi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Ittaqullah, ku ji tsoron Ubangiji. Wal tanzur nafsu ma qaddamat ligad, kowace rai ta dubi abin da ta aikata ligadin saboda gobe kiyama. Kowace rai ta yi duba da abin da ta aikata na ayyukan yau da kullum ligadin saboda gobe kiyama. Waɗannan a duniya sun ƙi Allah kuma ba su ji da daɗi ba. Allah ya ce a duniya kana sauran a lahira. To ku ko muminai, to ku kuma duniya ku za ta kyau in kuna tare da manzon Allah. To amma fa kuma ku yi wani abu domin inda duniya ku ta kyau, lahira ku ta kyau. Ya lahira ka za ta kyau shine kowa ya dinga duba abin da yake yana aikatawa, ma'ana ya dinga ayyukan alheri yana kamewa ga ayyukan sharri. Saboda me? Ligadin, don gobe kiyama. Ka kasance mai amfana al'umma ba mai cutar al'umma ba. Ka kasance mai yin biyayya ga Allah ba mai saban Allah ba. Saboda me? Domin ka samu guzurin zuwa ranar alkiyama. Wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Sai Allah ya ce wattaqullah. Allah ya maimaita wannan kalma, ku yi tsoron Allah. Wannan ita wasiyar Allah ga mutanen farko ga mutanen ƙarshe. Sai ce inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Allah ce wala takunu, har ila ga wata ga kuma ƙarin nasiha. Wala takunu, mu'mine ku kasance, ku zamo kallazina nasullaha, kamar waɗanda suka manta da Allah. Da suka manta da Allah, mai Allah ya musu? Fa ansahum anfusahum, sai ya mantar da su kansu. Da suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kansu. Ma'ana da suka bar bauta wa Allah, suka bar yin abin da Allah ya ce su yi, da kuma nisatar abin da Allah ya ce kan su yi, da ba su yi wannan ba, misala sai Allah sai ya mantar da su kansu. Ma'ana ba su san abin da zai amfane su ba, ba su san abin da zai cutar da su ba. Ba musiba irin wannan shine da kuka mance Allah, Allah sai ya mantar da kai kanka. Ma'ana yanda ta yaya aka mantar da kai kanka? Dan adam yana son abin da zai amfane shi, baya son abin da zai cutar da shi. To Allah sai ya mantar da su abin da zai amfane su, ba su sani ba, ba su yi ba. Abin da zai cutar da su sai su yi. Fa ansahum anfusahum. Irin wannan fa ansahum anfusahum shine abin da ya samu Abu Jahal. Bai san kansa ba. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, idan ga addu'a, ya Ubangiji, duk wanda yake ya saba zumunci tsakanin da Muhammadu, Allah ka halakar da shi. Shi bai san shi waye ba, baya kan gaskiya, amma ya ɗauka yana kan gaskiya. Ya Allah, duk wanda ya zo mana da abin da yake ba mu yarda shi ba, Allah ka halakar da shi. Ya Allah, duk wanda ya ta yin addu'a, tuna Allah ce in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu. In kun nemi budin Allah, kun roki Allah, to Allah ya amsa din. Kaga bai san kansa ba. Ka gani shine kamar mutum ne ya zo yayi ne wa kansa mummunan addu'a, amma shi bai san kansa yake wa ba. To abin da Abu Jahl kenan yayi, yana yi wa kansa mummunan addu'a, bai san kansa yake ba. Me yasa? Domin bai san kansa ba. To wannan shine babban matsala ga mutum, kamar in ka mance Allah, Allah sai ya mance da kai.
Abin da zai amfane ka baka sani ba, abin da zai cuce ka baka sani ba, abin da ya kamata ka yi baka yi ba, abin da ya kamata ka yi kuma sai ka yi, don baka san kanka ba. To in kun yi haka, ga sakamakon wannan: ula'ika humul fasiquna. Kuma waɗanda suka mance Allah, Allah ya mance da su, to waɗannan su ne fasikai. Allah ce la yastawi ashabun nar, ma'abota wuta ba za su taɓa zama daidai ba, wa ashabul janna, da yan aljanna. Yan wuta ba za su taɓa zama daidai da yan aljanna ba. Saboda mai ashabul jannati humul faizuna, ma'abota aljanna su ne masu babban rabo. Yau da mun biya bashi ko? Amma gashi mun wuce.